سفرنا هذا نصبا.
Kuma to falan ma jawaza ana wato magana wato Annabi Musa wato da yaronsa wato Yusha'u da kuma wato Halluru. Shi ne ke cewa yayin da wato jawaza suka tsallake ko kuma suka wuce zalikal makana wancanan ka bigire fisiyar da tafiya da suka wuce wajen ilawatul gada'i har zuwa lokacin da za a ci abinci. Ai min sani yau daga yini na biyu. Ƙala Musa, sai Annabi Musa ya faɗa ne fatahu ga wannan wato yaron nasa. Yace atina gada ana ka zo mana da abincin mu huwa ma yu'kalu. Shi gada'u shine abin da ake cin sa a wannan nahari farkon yini. Eh, a sha'u kuma shine ya ƙarshen yini. Sai su kawo mana abincin mu na farkon yini. Da tsallaki na min safar na haza da safar. Wallahi hakika mun haɗu da wahala a cikin wato wannan tafiya tamu. Wato mun samu wahala domin mun tafiya mun tafiya da kuma ga shi wato har mun wuce gurin da muke buƙata, gurin da wato muke nema, to har mun fice shi.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت.
To shi kenan sai ba shi labari cewa wato ai kala sai ce a raita ai tana ba ga faɗaka is awaina ila sakarati yayin da muka taro zuwa ga wannan dutse wato fi zalikal makana a wancanan ka bigire inda muka zauna ɗin nan, to fa inni nasitul huta, to a nan na manta wannan kifin, wato na manta wannan kifin a nan na bashi, ban sani ba kuma sai yanzu da muka taho na gani.
وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره.
Ba abin da ya mantar da ni wato manta wannan kifin sai dai shaitan shi ya mantar da ni shi, wato an azkura hu in tuna shi badali ne da ihtimali, wato ban tuna da shi ba, shaitan ya mantar da ni.
واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Bahari ajaba, shi wannan kifi sai ya riki sabilahu hanyarsa wato filbara a cikin kogi ajaban, ai ta ta'ajjabu minhu, wato ai ya ta'ajjabu minhu Musa. Musa yana mai ban mama yana mamaki wa fatahu wato yaron nasa wato lima ta kaddama bayani ga abin da wato bayanin sa ya gabata, wato kifi wato ya riga ya tafi ya shiga kogi bayan duk tsaron da suke masa sai ga shi wato ya fice su ya wato ya bar su ya tafi.
قال ذلك ما كنا نبغ.
Ƙara sai Annabi Musa ya ce da shi zalika ma kunna nan, wato ai mu rasa wannan kifi ya bata, to shine abin da dama muke nema, eh da dubu shine abin da muke nema, fa inda hu alamatul lana, rasa kifin nan alama ce gare mu, alamu juzu man natlubu, a bisa samun wanda muke neman sa.
فارتدا على آثارهما قصصا.
Kasa sai suka dawo ala asari ma bisa gurabunsu ya kusani ha kasasan suna bibiyar wato gurin bibiya, to suna ta bibiya suna bibiya suna bibiya hatta sai har sai da suka zo gurin wannan wato kawo wannan dutse.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا.
Sai suka samu wato bawa daga cikin bayan mu, huwa hijiru, shine hijiru, wato wannan bawa atayna hu rahmatan, mun ba shi wato nubuwatan annabta min indina daga wajen mu, ai nubuwatan mun ba shi annabta fi kaulin a wani zance, to wa wilayatan mun ba shi walittaka fi akara a cikin wani zancen kuma, amma wa alaihi aksarul ulama'i, mafi yawan malamai suna kan cewa wato walittaka aka ba shi.
وعلمناه من لدنا علما.
Ilma kuma mun sanar da shi ilmin ilimi min ladunna daga wajenmu. Eh, maqulun sani ai ma'luma abun sani min al-mughayyabat daga abubuwan da wato ake fakar da su, wato gaibu, wato abubuwan da ba sani ba. Da wasu Buhari ya rawaito hadisi sai aka tambaye shi ayyun nasu a alamu, a cikin mutane waye fi ilimi? Fa qala, sai Annabi Musa ya ce ana, ni ne na fi ilimi. To fa ataba Allahu alaihi, sai Allah ya rarauka a gare shi in lam yarudda al-ilma ilayhi, yayin da bai mai ilimin zuwa ga Ubangiji ba. Fa awallahu ilayhi, sai Allah ya wahayi zuwa gare shi ya ce inna li abdan, ina da wani bawa bi majma'il bahrain, a wajen matattarar kogin nan guda biyu, huwa alamu minka, ya fi ka ilimi. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, wa kaifa li bihi, ya zan yi wato haɗu da shi? Qala, sai Allah ya ce shi ta akhudhu ma'aka hutan, ka riki kifi tare da kai, fata.
Fi misalin sai ka sanya shi a cikin sanwo fa haisu ma fa katta hutu duk inda ka ga wato wato kifin nan ka rasa shi, ba na ka nemi shi ka ga gan shi ba, to fa huwa samma, to wannan mutumin yana nan canan ka. To fa aka ga huta, sai Annabi Musa ya riƙe kifi wanda ana kuma sanya shi misalin a cikin sanwo. Sun man talaka sai na sai tafi neman wato wannan bawan Allah. Wanda talaka ma abu fatahu Yusuf bin Nun, sai yaron su Yusuf dan Nunu ya tafi tare da shi. Hatta aka yi sakarata har sai suka zo wannan gurin wannan dutsen gaba. Wa wada a rubutu ma sai suka ajiye kawunan su kwana ma, ma'ana suka kwanta dai kwana ma sai suka yi bacci a wajen. Wata rabar hutu sai kifin ya raurawa fil misali a cikin wannan sanho da ya raurawa ya raurawa fakara da sai ya fita minhu daga cikin wato sanwar fasa kada bilbar sai ya fada a cikin kogi. Fasta kaza sabila sai ya riƙe hanyar bilbar a cikin kogin da rabar wato rami. Wa amsaka Allahu an ihu jalar ma'i jiratul ma'i, sai Allah ya kame wa kifin wato gudun ruwa. Wa sara alaihi Misra tsari sai zama kamar wato ce. Wato falan mastaiqaza yayin da wato ya farga, to nasiya da hadin a kharabta yanzu ka keta wannan jirgin ruwa dan ka nutsar da wato waɗanda suke ciki, eh ka nutsar.
لقد جئت شيئا إمرا.
Laqad ta haƙiƙa wallahi ka zo da shi a Imran ai aziman mai girma, munkaran kuma abun ƙi. Ruwaya an rawaito cewa annal ma'a duk da ya cire allunan cewa ruwan lam yadkhul bai shiga cikin wannan jirgin ruwan ba.
قال ألم قل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Sabra sai hannu da ce da Annabi Musa, ban gaya maka ba cewa kai ba za ka sami ikon yin haƙuri tare da ni ba?
قال لا تواخذني بما نسيت.
Sai Annabi Musa ya ce kakka riƙe ni da abin da na manta. Ai na manta ne wato an taslimi da barin miƙa wuya laka gare ka kamar yadda muka yi tun da farko. Eh, wa tarkil inkar da barin inkari alaika gare ka duk abin da kai na alƙawari ba zan inkari ba, to amma na manta.
ولا ترهقني من أمري عسرا.
To kar ka kallafa min wahala a cikin lamarin ai mashakatan wahala fi suwaci cikin abuta ta iyaka gare ka. Ai amilni kai mu'amala da ni fiha a cikin mu'amala ta da kai bil afwi da rangwame wa yusri da sauƙi.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله.
Sai suka tafi ba da furuji ma bayan fitar su mina safina daga cikin jirgin ruwan sai suka tafi yamshiyani suna tafiya a ƙasa. Shikenan hatta iza laqiya gulamu suna tafiya har sai da suka zo suka haɗu da wani yaro. Ai lam yablugul insa bai kai wato mafarki da yaron ƙarami ne bai kula gaba. Bil abu yana wato wasa ma asibiyan tare da ƙara da yan yara kuma ya zamo a sanin shine mafi kyansu wajen ga fuska. Suna haɗuwa da shi fakatalahu sai Hidiru ya kashe shi. Da an zaba shine yanka shi bisikini da wuƙa mutajiyan yana mai kwantar da shi ya kwantar da shi ya yanka shi. A wai katala a ra'asa ko kuma a'a cizge kansa ma yi yadda ya da hannunsa. Au da raba ra'asahu bil jidar ko kuma maka kansa yayi a garu. Aqwalin dai zantuka ne guda uku ala ayi halin da ya kashe shi. Wa atahuna bil fa'i a nan ya zo da fa al'atifatu ta yin adabi da annal qatl dan cewa kisan nan a kibar luqi kawai bayan sun haɗu suna haɗuwa ya kashe shi. Wato wa jawabu iza jawabin iza qala.
قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Qala lahu Musa sai Annabi Musa ya ce da Allah aqtalta nafsan shin yanzu ka kashe rai zakiyatan ko zakiyatan ai wato dahiratan tsarkakakkiya wanda bata kai haddin takalifi ba bata balaga ba, eh, gaira nafsin ba tare da ta kashe wata rai ba ka kawai ka kashe yaro ka kashe mutum, eh, ka da kaddi ta shi ka zo da abu abin ka zo da wani abu da yake abin ki, eh, ka zo da wani abu munkaran wannan abin ki ba wanda zai yarda da wannan.
قال ألم قل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Sai ya ce da Annabi Musa shin ban gaya maka ba cewa kai lan tasadiya mai su ba ka iya haƙuri da ni ba? Za da laka ya ƙara laka a nan alama ƙabla Musa abin da ya gabace shi da adamin uzuri saboda an rashin uzuri Domin abu ya kai faso uku, kaga ba maganar wato uzuri, eh, ba maganar uzuri. Eh, wal haza, saboda haka kala sai ya ce
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
laduni uzra. Shikenan sai ya ce in sa'altuka an shay, in kuma tambaye ka akan wani abin da kai ba da ai bayan wannan marar, to fala tu sahibu, to kaka abuce ni kuma, eh, kaka abuce ni, la ta turukuni, kaka banna atabuka ci gaba da banka, kad balagta min ladunni uzra, hakika ka isa wato mafita yanke uzuri wato gare ni wato
Ƙara fita cikin rabuwar an kai wato hanzari ya ƙare, ni na kuma yi magana ta ƙare, ba zan kuma yi ba, amma in yayi to magana rabuwa ni da kai kuma ta zo.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
Fa aqama. To shi kenan falan matsaraka, wato yayin da kuma suka tafi, to wato fantalaka kai sai suka tafi hatta idza ataya ahla qaryati, har sai da suka zo wato wata alƙarya, ita ce alƙarya sunanta Antakiya. Yayin da suka zo ta istaqama ahla, sai suka nemi abinci a gun mutanen garin, ai talaba min hum ta'ama, sun nemi abinci daga mutanen garin duk da ya fitin da garar baki. Sun zo gari suna jin yunwa, eh, kuma gari ga mutane, kuma suka nemi abinci su ba su, to fa abu su kuma sai suka kan zai yi kuma su musu gara baki su ba su wato su ba su abinci. To fa wanda za su ya jidara, to duk da sun hana su abinci, suka sun hana su abinci, sai suka samu wani garu fiya a cikin garin. Sai su samu tsayin garin da aka zira in kamun 100 ne tsayinsa, yuridu an yankasa, wato yana nufin ya sulmiyo, wato ya ayyaka ya kusa da an yakuta ya faɗi shi garin limai lani, saboda ya karkata ya tafi faɗuwa kawai zai yi. Fa a samu wani hijiru, sai hijiru ya tsaye wato garin da ya da hannunsa, ya mai da shi, ya tsaye da shi ya tsaye ke.
قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Ajira. Sai Annabi Musa ya ce da shi, to da ka so wato da ka karɓi lada ko wato wannan aikin da kai, da ka karɓi fi'ilan wato ladan aikin da kai, ai su lam yubi kuna yayin da ba su mana garar baki, mun zo ba hali suna tare da buƙatar mu ila tsamu zuwa ga abinci, muka nemi abinci suka hana mu, muka nemi su sauke mu suka hana mu, kuma ka tsayar musu da garu, ai sai a biya ka lada. To
قال هذا فراق بيني وبينك.
za su yi kenan. Sai Haruna ya ce da shi, yanzu wannan shi ne fa rabuwa ta, ai shi ne lokacin rabuwa ta ni da kai. Eh, magana ci gaba da tafiya ba za ta yi ba. Eh, fihi fa idafatu bayna ila ghairi muta'addidin, ai jawaza taqdiruhu bil atf bil wawi.
سأنبئك بتاويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Sabra ita sannu zan baka labari qabla firaqi laka, tun gaban in rabu da kai, mu rabu da juna ka tafi in tafi, to sai na yi maka bayani da tawili abin da ka kasa haƙuri a kansa, to sai ka tsaya in baka bayanin abin da duk ne ina da hujjar yin sa. Eh.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها.
Shi amma jirgin ruwa wacce na cire allon nan da na ɓata ta, to ta zama ta waɗansu miskinai ne su 10, suna aiki a cikin wato kogi, wato suna hayarta, suna haya, wato suna neman, wato suna haya, suna ɗan samun abin da suke cin abinci. To sai na nufin aibata ta, ma'ana ɓata ta. Wa kana wara'ahu
وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
wa kana wara'ahum malikun, akwai wani sarki wara'ahum a bayan su ko kuma a baya a gaban su. Eh, wara'ahum tijaratu aw amamahum, ko yana gaban su al'ana a yanzu. Shi wannan sarki kafirin kafiri ne, ya huɗu yana ƙwace kulla sifinatin, dukkan wato jirgin ruwa kana hatin lafiyayya, yana ƙwace ta gasban ƙwace, wato yana ƙwace wasu da ya zo ya sai zuwa yake kan hanya. Idan masu jirgin ruwa sun zo za su wuce, shi kenan sai ya duba, an duba tana lafiya lau, kawai sai ya ƙwace saboda ƙarfin mulkin sa.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
To ya wa kufra. To shi yasa sai na ɓata wannan jirgin ruwa da aka zo ya ganta, sai ce wannan lalatacciya ce, ƙyale ta wuce. To amma wannan yaro shi kuma Ne amma gulama, amma ƙaramin yaron nan wanda na kashe, to fa kana abuhu ma mu'minin, iyayen sun zama mu'minai ne. To sai muka ji tsoron ya wahalar da su tsugana shi wa kufuran da kafirci. Fa innahu lamarin da shanin kamar fi hadisin Muslim, kamar yadda zuwa cikin hadisin Muslim, to bi a kafiran an ɗabi'ance shi a kafiri shi yaron, walau asha da ya rayu la alhaqahu ma da ya wahalar da iyayen su zalika wannan lima habbati ma da saboda son su lahu gare shi yadda da ni za su bi shi fi zalika cikin kafircin nasu. To fa aradna
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
wa kuma to saboda haka sai muka yi nufi ai wato sai muka yi nufi an yi jila kuma ko an yi badila kuma bi tasdidi wa tarhabibi, wato ubangijin su ya musanya musu khairan mafi alheri minhu da gare shi zakatar tsarki ai salahan nagarta wa tukan da tsoron Allah wa kuma wa aqraba da kuma mafi kusanci minhu da gare shi roman ga tausayi, eh bi sukunin ha'i wa dhammi ai rahmatan tausayi. Wa hiya albirru, ita ce wato biyayya da walidai ga mahaifansa. Fa abdalahu ma ta'ala jariyatan, sai Ubangiji ya musanya musu da wato yarinya mace ta zawwaje ta nabiya, ta haifi annabi, fa wala da nabiya kuma ta haifi annabi. Fa hadallahu wato ta'ala bi ummatan, wannan annabi Allah ya shirya da al'umma mai yawa a hannunsa.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا.
Amma wannan garu wanda na tashe shi na tsayar da shi, to ya zama wani gulamai na wasu yara ne guda biyu da kimanin marayu fil Madinati a cikin wannan gari. Wa kana abuhuma, wato ba mahaifinsu ya zama, wa kana ta tuhu kan lahuma, wato a ƙarƙashin wato wannan garin akwai taskar su, wato dukiyarsu da amalu dukiya masu abin binnewa, an binne dukiyarsu a ƙarƙashin garin min zahabin daga zinari wa fiddatin da azurfa, wato nasu ne. Wa kana abuhuma salihan, babansu mutum ne nagari, eh wato fa hibzan bisa
فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك.
Wato babansu ya zama salihi ne, mutum ne nagari. Wa hibzan bisa lahihi dan kiyayewa da gyaran dukiyar nasu fi anfusi ma cikin wato fi anfusi ma cikin kawunansu wa mali ma da dukiyarsu. To sai ubangijin ka ya nufi an yabluga wato a sake kore wannan dukiya har sai su kai a cikin ma ƙarfinsu, wato su zama sun wato sun cika sun zama samari. To in suka zama samari to shi kenan wa yasta har da sai kuma su zo su fitar da kansa kuma wannan taskar ta su.
وما فعلته عن أمري.
Rahmatan rahama ne min rabbika daga Ubangijinka. A wa ma fa'altu, wannan duk abin da ne ban aikata shi ba ne wato ni an amri wato ga wato umarni na da bisa zaɓi na. Eh, ai duk abin da na aikata amma su ce shi ne abin da aka faɗa ɗin nan na harkar safinati daga keta wannan jirgin ruwa wa tattalin gulam da kashe wannan yaro wai kamatar jidari da kuma wato tsaye da wannan garu, ban yi shi ba ne an amri bisa wato zaɓi na, bal bi amri ilhamin da umarni ne na ilhama min Allah daga Allah ta'ala. Zalika
ذلك تاويل ما لم تستطع عليه صبرا.
alaihi sabra, wannan shine fassarar abin da baka iya haƙuri a kansa ba. Eh, yuqalu asqa'a wa saqa'a bi ma'ana aqaqa. Eh, fa fi hadha wa ma qablahu wato jama'a bainal lubtayn. Eh, wa naw'at al-ibara fi fa'aradtu fa'aradna fa'arada rabbuka, wato qur'ani kenan, wato balaga ta alqur'ani, uslubu ma ta yi wato uslubi baligi, eh, kuma ga fasaha.
ويسألونك عن ذي القرنين.
To kuma Yahudawa suna tambayar ka an Zulƙarnain ya Rasulullah, suna tambayar ka me labarin waye Zulƙarnain. Shi Zulƙarnain sunansa Askandar, eh, walam yakun nabiyyan, shi ma ba annabi ba ne.
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
To ka ga kusanta kansa alaikum gare ku, wato labarinsa halayensa.
مكناه
Mun dai makanna lahu fil ardi, mun ba shi dama a cikin ƙasa.
Sauke masa tafiya biha a cikinta, kuma mun ba shi sababan wato tafarki
Ai min kulli shay'in, da kowane abu muka ba shi sababan sababi, mun ba shi sababi min kulli shay'in, da kowane abu yutaju ilayhi, da ake buƙatuwa zuwa gare shi. Saboda haka mun ba shi wato sababin shine ɗariƙar tafarki yusilu, da zai sadar da shi ila muradihi, zuwa abin neman sa.
فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Husna. To shikenan, fatta ba sababa, ai sai ya bi wato ɗariƙar tafarki na hawar garbi, katannin wato ga mahuda, wato kamar wato katannin mafaɗar rana. Eh, hatta iza balaga maghrib shamsi, har dai yayin da ya je gurin wato faɗuwar rana inda take fakuwa, ai mawdu gurubi a gurin wato faɗuwar ta, waje da ha sai ya samu ita ranar ta gurubu tana wato faɗuwa fi ainin, a cikin wato ido na wato marmaro hami'atin na wato yumɓu, ai za ta hamatin mabucin yumɓu, wa hiya dinu, ita ce laka al-aswad baki, wa gurubuha, wato kokon ranar nan bil aini a ido ne, fi ra'ayin aini, a ganin ido, wa illa in ba haka ba kuwa fa hiya azam, ita rana azam ita tafi girma mina, ita tafi girma mina duniya, daga duniya ta fi wato duniya girma. Ko waje da inda ha qauma, kuma sai ya samu wato mutane wato a wajenta, ya same su a wannan wajen, wato a wajen ainihin din, ya samu mutane kafiri da kafirai. To kullu sai muka ce ya kai Zulƙarnaini, muka gaya masa, amma bi ilhamin, da ilhama ne, imma an tu'azziba alqauma, imma ka wa mutanen azaba bil qatl, da kisa, ko imma an tattahiza bihim husna, ko kuma karɓi kyakkyawa bihim a cikin su. Kyakkyawan shine da za ka riƙa shine bil asr, da riba cewa wato ko ka kashe su ko kuma ka ribace su.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Azaban nukura. Sai ce amma man zalama, amma duk wanda ya zalunci bi shirki, da shirku, sannan za mu yi masa azaba, ana naqtuluhu, za mu kashe shi, sun mai yuradu, sannan za a mai da shi bayan mun kashe, za a mai da shi zuwa ga ubangijinsa, kuma ya yi masa azaba, azaban nukura, wacce take wato azaba mai tsanani, wato finnara, a cikin wuta.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى.
Amma wanda ya imani ya aikata aiki na gari, to kyakkyawan sakamako ya tabbata gare shi, shine aljanna. Wal idafatu lil bayani wa fi qira'atin bi nisbi jaza'an kenan wa tanwini. Qala al farra'u wa nasbuhu ala tafsiri ay li jihatin nisbati.
وسنقول له من أمرنا يسرا.
Ina yusra. Sannan za mu gaya masa wato lamari, a cikin lamarin za mu gaya masa sassauƙa, aina amurhu, za mu umarce shi bima yasuni, da abin da zai sauƙi alaihi, gare shi.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
Na sitira. Su martaba sababan, sai ya bi kuma sababan tafarki na hawal mashriqi, katar wato katarnin wato mahudar rana, hatta iza balaga matli ash-shams, har dai yayin da ya kai gurin hudowar rana, ai mawdu'u luha, wato bigiran hudowarta, waje da sai ya same ta tallu, tana wato
Ruwa alaƙa wato mutane ne eh a wajen su. Su waɗannan mutanen ba mu sa musu kira bayan wannan rana ai
inda dulu shamsi, yayin hudowar wato rana, wa yashabuna, kuma suna bayyana inda tufa'iha, yayin da rana ta wuce ta daga sama, sai kuma duk su fito.
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Kubra. Kazalika, ai lamarin kamar yadda muka faɗa haka yake. Wa qad ahadna, haqiqa min kewaye bima ladayhi, da abin da yake wajen sa shi Zulkarnaini, min al'alati, daga aloli, wa jundi, da runduna, wa gairi ma da wani mun kewaye da ilman sani.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون
Yafqahuna qawla. Mata sannan sai ya bi sababan wato hanya ta farki hatta idza balaga baina suddaini, hadda yayin da ya kai wajen wato suddaini madatsan nan guda biyu, da fati sini wato saddaini wajen mai suddaini kenan. Eh, waje da huma wato ba da huma wato jabalani dutsuna ne guda biyu faɗi biladun turki a wajen wato mararrabar wato garin wato Turkawa. Eh, wato sai wato bilad wato wajen mararrabar wato mahaɗar ƙasar Turkawa. To saddar Askandaru, shi Askandar sai ya toshe ma bai na har abin da ke tsakanin ta, ma bai na hana kuma bai na huma.
ما بينهما.
Yawwa, ma bai na huma ba na zai me yasa ba bai na hagu wani akwai gyare-gyare da yawa. Eh, sai ya toshe ma bai na huma abin da yake tsakanin su, kamar sai ya ci kamar da zai zo ta yi ƙahuna su fahimci ƙaunar zance, ai la ya famu na ba sa fahimta su illa ba da kuɗi, sai bayan wato an samu wato lokaci wato komai ba sa fahimta, sai dai a yi musu da sannu sannu, ba sa saurin fahimta. Eh, wa fi qira'atin bi dhammil ya'i wa kasr al qafi.
قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Da ƙalu sai suka ce ya Zulƙarnain, ya kai Zulƙarnain, inna ya juja wa majuja, kaga ya juja wa Majuju, eh, da alhamza ko da barin alhamza suna ne a ajamiye guda biyu, duk kabila sai na kabila guda biyu, lam yansarifa za su sarrafu ba. Mufsiduna masu barna ne fil ardi a bayan ƙasa, bin nahab da kwashe kayan mutane, wal baghi da zalunci, inda hurujihim yayin fito wasu ilaina zuwa gare mu, inda aka bar su aka ƙyale su, in sun fito to za su zo da kwashe kayan mutane kuma za su yi ta zalunci. To fa hal taj'al lana, fa hal naj'al laka harajan, ba za mu sa maka ma'ana, ba za mu baka lada ba, min al daga dukiya, ala an taj'ala bainana wa bainahum siddan, ka sanya wato wani abin tsarewa tsakaninmu da tsakaninsu, ai hajizan, ka sa wato wata madatsa, wala yasluna ilaina, dan kar su sadu zuwa gare mu.
قال ما مكني فيه ربي خير.
Sai ce abin da Ubangiji na ya bani iko a kansa a cikinsa khairu, shi ya fi wato min harjikum daga ladan da za ku bani. Ai Ubangiji na ya bani wato daga dukiya da wani dukiya ma, abin da zan muku wannan aiki ma ba sai kun bani lada ba. To abin da ubangijin ku ya bani to ya fi abin da za ku bani lada, ai allazi taj'aluna, wanda za ku kamar dam wato zai kare, zan ai kare ruwa yake ya tara ruwa, to haka za a yi, haka zai yi ya tsare yadda ba su hudo su shigo ba.
فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما.
Radma, ku taimake ni bi kuwatin da ƙarfi, ai lima atlubu minkum, da abin da nake neman sa daga gare ku. Idan kuka taimaka min, aj'al bainakum wa bainahum radma, na sa abin wato tsarewa tsakaninku da tsakaninsu. Zan sa muku hajizan katanga hasinan mai ƙarfi wadda za ta kare tsakaninku da su.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوي بين الصدفين قال انفخوا.
Ku ba ni gutsatsarin alhadidi ƙarfi, aiki da uku wato gutsatsarin sa alaƙar lijati bisa gwargwadon wato kamar girman duwar wasi allati yubna biha, wacce ake gini da ita. Eh, to fa bana biha, sai ya gini da ita. Wata ala wato innahu mal al-khatab wal qam, sai sanya wato ya sanya itace da gawayi a tsakanin wato ƙarafan, ta iza sawar, har yayin da wato ya daidaita tsakanin wato ginin, to tsakanin ginin guda biyu, tsakanin wancan da wancan, ai janibai jabalain, wato janibin duwatsun guda biyu, yayin da ya daidaita su bilgina'i da gini, kuma ya zuba wato wutar, ya zuba ƙarfen, wato ya kuma zuba wato ya zuba wannan gawayin na wuta, ƙalan buhu, sai ya ce in buhu, ku hura, ku busa.
حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Ukhrik alaihi qitra, har yayin da ya sanya shi, ya sanya wannan karfen ya zama nara wuta, aikan nara kamar wuta. Ƙara sai ya ce atuni, zo mun wato da wannan abin da ce korarka ukhrik, zan zuba shi alaihi a kansa, ku zo mun da wato kitira, wato shine narkakkiyar darma, to zan zuba ta akan karfen. Huwa nuhas shine darma almuzabu abin narkawa. Tunaza a fihi al-ilani wa huzu min al-awwali li imal sani ya fa afraga nuhasa, sai ya zuba wannan wato ruwan wato darma almuzabu abin wato abin narka wannan Allah hadisi bisa wato karfa almuhamma wanda aka sa masa wuta ya zafi, eh fada khala baina zuburihi, sai wato ruwan zama ya shiga tsakanin gutsatsarin nasa, gutsatsarin karfa, fasara shay'an wahidan, sai ya zama kuma abu ɗaya da ya sa shi kenan da ya huce sai kuma duk ya haɗe gaba ɗaya.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Kuma nasu ba su sami iko su ya juje ma an yi tsaro su ɗaukaku a kan wato ginin, wato su kere ginin, ya alu zaharahu, su ɗaukaka a kan bayan salir tufa'i saboda tsayin ginin, wa malasati kuma da ƙarfin wato ginin, wa masa ɗa'u lahu na gaba ba sami iko ma su huda shi ba saboda wato an kyauce gininsa saboda ƙarfinsa da kuma kamewarsa.
قال هذا رحمة من ربي.
Sai Zulkarnain ne ce wannan wato abin da ne muku na wannan wato katangar, ai wato samun iko alaihi a kansa, to rahama ce daga Ubangiji na, ni'ima ce, da annahu, domin shi Ubangiji shine mani'un mai hana an kuruji daga fitowar su.
فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا.
Haka idan wato alƙawarin Ubangiji na ya zo bi khurujihim da fitowarsu alƙaribi mai kusanci min albas daga tashin alkiyama, to shi alhu dakka, sai Ubangiji zai sanya wato wannan abu da na yi zai samar da shi madkuka, abin dandakewa, mabsudan kamar abin ya zama shimfiɗaɗɗe ma a ƙasa. Wa kana wa'du rabbi haka, wato alƙawarin Ubangiji na bi khurujihim da fitowarsu wa gairihi da waninsa haƙƙan gaskiya ne, tabbatacce ne, ka'inan mai kasancewa ne. Ƙala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض.
ba wata raka ba sai wato muka bar shashin su yawan aikin, wato ranar fitowar tasu ya muju, wato yana cuɗuwa fi barin cikin shashi, ai ya yana cuɗuwa bihi da shi lika saratihim saboda yawan su.
ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Tara su wato baki ɗayansu, baki ɗayansu, kuma sai mu kusanto da wutar jahannama. Eh, za mu kusanto da wutar jahannama yau mai izin a wannan yini da kefiri ne ga wato kafirai ar da kusantarwa.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Sam'a su ne wanda wato ayyuhum, wato idanuwansu suka zo, wato idanuwan kafirai shine wanda wato idanuwansu ta kasance fi gidaye cikin rufi an zikiri ga biran wato alqur'ani na alqur'ani da na aiko, ana aiko annabi Muhammad da shi. Fahum su ummin makafi ne, la ya ta duni bi, ba sa shiriwa da shi. Wa kanu sun zama la yastadiuna, ba sa samun ikon san an ji, ai la yaqdiruna, ba su da iko an yasmi'u, an yasma'u su ji wato wani abu ko su ji alqur'ani min annabi daga annabi, ba su da iko su ji abin da annabi yake karantawa gare su, wato buguran dan kiyayya lahu gare shi, ba la yu'minuna bihi, ba za su yi imani da shi ba.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء.
Shin waɗanda suka kafirce sun zaci an yattakhidhu ibadi, za su iya ɗaukan bayina su ne ai mala'ikaci mala'ikuna, wa Isa da Isa, wa Uzairu da Uzairu, za su ɗauke su auliya a ai arbaban alloli min duni kuma bayana, wato za su iya ɗaukan su su zama wato allolinsu ne. Maf'ulun sani li yattahizu wa maf'ulun sani li hasiba, wato ma'zubun alma'ana azannu, shin su sun zaci annal ittikhaz al mazkura, Cewa wannan wato rukun abin an mutu la yukdibuni, ba zai iya sa azaba ta ba, wala uaqibuhum fihi alaihi, ba zan kuma yi musu hukuma a kansa ba. Kalla, lamarin ba haka yake ba.
إنا أعتدنا جهنم للكافرين.
Nuzula, mu dai mun tanadi wutar jahannama nuzulan, masauki, lil kafirin, ga kafirai. Haula'i, wa'annan wato gairu mu gare su, ai hiya mu'addatu, ita abar tanada ce lahum gare su, kalmar zili, kamar masauki al-mu'addu, abin tanada ne dai ga bako.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
Amma la ka ce musu bana ba ku labari ba da wa'anda suke masu tababban aiki, ai tamyizun dabaqal mumayyiz kenan. Eh, wa bainahum, wato wa bayyanahum, sai bayanin su bi qawlihi, da faɗin su, su waye wa'annan?
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Yahsibuna annahum sun'a, su ne wanda wato aikin su ya ɓaci a rayuwar duniya. Eh, sun yi aiki amma sun ɓata aikin. Ko su kuma ya suna zaton cewa su suna kyau, sun kyautata aiki, sun kyautata amalan aiki, yujazun, da za a saka musu alaihi a kansa.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فهبطت أعمالهم.
Wancanan da su ne wato wancanan da su ne wanda suka kafirce, su ne kafirai wanda suka kafirce bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu, ai bi dalail tauhidihi, da dalilan kaɗaita shi, min alquran, daga alqur'ani, wa gairihi, da waninsa, wa liqa'ihi, kuma suka kafirce da haɗuwa da shi, suka ce ba za a haɗu ba, ai wa bil ba'si, ai ma'ana suka kafirce da tashin alƙiyama, wal hisabu, da yin hisabi, wa sawabi, da sakamako, wal iqab, da hukuma. To fa habita amaluhum, sai ayyukansu duk suka ɓaci.
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Yawmal qiyamati wazna, wala nuqimu lahum, ba za mu sanya musu wato wazna, wato wani wato gwargwado ba, ko kuma wani awo ba, yawmal qiyamati, a ranar alqiyama, ai la naj'al lahum qadran, ba za mu sanya musu wani alƙadari ba.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزؤا.
Wa zalika al'amru, wancanan kalamari allazi da sai mu ya gaba, sai mu ya gaba. Ya to za mu wata da zalika, wato zalika al'amru, wancanan kalamari allazi zakartu, wanda na faɗa, min hubu da amalihim, daga wato bacin ayyukansu da gaisi da waninsa, to shine jaza'uhum, sakamakon su. Eh, to jaza'uhum, to wato bacin ayyukansu da waninsa, to jaza'uhum, to sakamakon su saboda aikin su ya ɓaci, jahannam, ita ce wutar jahannam, ba kafaru, saboda kafircewar da suka yi, wata hazo kuma da kuma sun riƙe ayati, ayoyi na wanda su da manzanni na huzu an abin izgili da su, ai mahazuwan abin izgili bihi ma da su.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Firdausi nuzula, hakika dai wanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na gari, to kana lahum jannatul firdaus, aljannar firdaus ta tabbata gare su, fi ilmin Allah, a cikin ilmin Allah. To aljannar firdaus ɗin nan huwa wasu aljannati, shine wato tsakiyar aljanna, wa alaha, kuma bi ɗaukaka aljanna. Wal idafatu, idafan na ilayhi, zuwa gare shi, lil bayan, ta bayani ce, wato jannatul firdaus ita zama nuzula, ai manzilan, masaukin su.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Wala khalidina, masu dawwama ne, fiha, a cikin aljannar firdaus, la yabghuna hiwalan, ba sa neman wato majuya a kafirinta, ai ta hawulan, juyawa, ila gairi ha, zuwa ga wani ta.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Mislihi madada. Ka ce laukan albaru, ka ce musu da dai kogi ya zamo, ai ma ruwan kogi ya zamo midadan, tawada ne, huwa ma yuktabu bihi, shine abin da ake rubutu da shi, da ya zamo midadan nan a rubuta likalimatu rabbi, kalmomin Ubangiji na, addallati, mai shiryawa, ala hikamihi, bisa hikimominsa, ba ja'ibihi, da abubuwan mamakinsa, da an tukutaba, shine a rubuta ta bihi, da shi, dole na fi dalbaru, Da sai kogin wato ruwan kogin ya ƙare bi kitabata a cikin rubuta ta qabla an tanfada kalimatu rabbi kafin kalmomin Ubangiji na su ƙare. Eh, ruwan kogin teku na duniya gaba ɗaya da zai zama wato tawada a ce a rubuta wato abubuwa na Ubangiji, hikimominsa, hikimomin Ubangiji da kuma abubuwan mamakinsa. To sai kogin duniya tawada ta zama ita ce cikin kogin duniya sai duk ta ƙare ba a gama rubuta wato hikimomin ba da abubuwan mamaki ba. Eh, walau ji ina bi misli, wato ko da za mu zo da misalin kogin wannan ya ƙare, mu kuma kawo teku wata ita ma tawada, mu ƙaro wata tekun banda wannan da ta ƙare, to ita ma za ta zo a ta rubuta ita ma ta ƙare ba a gama ba. Eh, shine shi lannafi da baru, wato da wato ita wannan da kogin shi ma ya ƙare qabla an tambada kalimatu rabbi, eh, kafin a ce kalmomin Ubangiji namu wato sun ƙare. Walau ji na bi misli, ko da mun zo bi misli da misalin wannan kogin na teku madada wato daɗi na atawada mu kawo shi, to shikenan ziyadatan ƙari biyu a cikinsa, to lannafa da shi ma wannan ƙarin da shi ma ya ƙare, walam tafru ita kuma bata ƙare ba kalmomin iya ita. Nasbuhu ala tamyizi, an masa nasba ne bisa tamyizi.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Ka ce musu kaɗai dai ni basharun, ni mutum ne adamiyin ɗan adam, mislukum misalin ku, amma fa yuha ilayya, ana yin wahayi zuwa gare ni, annama ilahukum, cewa Ubangijinku ilahun wahidun, Ubangiji ne makaɗaici. Wato yuha ilayya, ana wahayi zuwa gare ni. Abinda ake min wahayi shine wahayi ne na tauhidi. In sani kuma in sanar da ku cewa Ubangijinku wahidin makaɗaici ce. An al-makufatu bima wa baqiyatu ala masdariyatiha wal ma'ana yuha ilayya wa hadaniyatul ilahi, ana yin wahayin kaɗaitakar Ubangiji gare ni. Kamar kana
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
Duk wanda ya zamo yana wato ƙauna, yana burin haɗuwa da ubangijinsa bil ba su a tashin alƙiyama wanda za a yi sakamako, ya amince za a yi tashin alƙiyama kuma za a yi sakamako, to ya aiki aiki na ƙwarai, ya aiki aiki na gari.
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Ahada, kai ya tara ahadan ɗaya bi ibadatu rabbihi a bautar ubangijinsa, ai fiha a cikinsa, wato a cikin Ubangiji an yura'i shine ya riya, eh, ko kuma ya kawo gunki ya ce shi ma Allah ne zai bauta masa. In dai wato ka imani da tashin alkiyama da kuma za a zo a yi sakamako, to ka kiyaye wannan kaɗai ta Allah shi kaɗai, Allah makaɗaici ne shi kaɗai, kuka tara wani abu da shi.
وفي الحديث
Ya zo a cikin hadisi
إذا جمع الله الأولين والآخرين
idan Allah ya sanya ya wato ya tara mutanen farko da na ƙarshe ranar alkiyama ko ya to yini ne wanda babu kokonto a cikinsa za a yi shi.
ليوم القيامة يوم لا ريب فيه نادى مناد
Sai mai kira ya kira
من أشرك في عمل عمله لله أحدا
wanda wato ya tara wani ɗaya a cikin aikin da ya yi aiki na dan Allah,
فليطلب ثواب عمله من عند غير الله.
to ya je ya nemi sakamakon aikinsa a wajen wani Allah.
إن الله أغنى الشركاء عن الشرك.
Domin Allah shi ne mafi wadatuwa ga abin da wato ga wato masu tarayya da shi.
وفي الحديث
Ya zo a cikin hadisi
إن في جهنم واديا
akwai wani wadi a cikin wutar jahannama,
تستعيذ جهنم من ذلك الوادي
ita kanta wutar jahannama tana neman tsari da shi
في كل يوم 100 مرة.
kullum wato wutar jahannama tana neman tsari da shi so 100.
إن ذلك للمرائين.
Wato an tanadi wannan wurin don masu riya.
وفي الحديث
Ya zo a cikin hadisi
اتقوا الشرك الأصغر.
ku riƙi shirku wanda yake ƙarami.
قيل وما الشرك الأصغر؟
Sai aka ce wato meye wato shirku ƙarami?
قال الرياء.
Sai manzo Allah ya ce shine riya.
وفي الحديث
Abinda ba ke nufi riya, ka riƙa yin abu aiki na ibada amma ba dan Allah ba, kana yi dan a ga kana yi, eh, ko a ce ka zo ko masalan kullum ka fito ka sa shimfiɗa a ga tun dare kana nafila har asuba, eh. Amma.
Amma so kake da an huce a cikin ba mutumin nan kullum sallah yake yi ba ka gani. To shine da ya duk abin za ka yi, ko kuma ka zo za ka yi sadaka, eh, kamar da manzo Allah ya ce sadaka ana sallata alam shimaluhu ma tubiqu yaminuhu. An za ka ba da abu na alheri, abin da da ana so daman ka abin ta bayar ka hagunka ka san me dama ta bayar. Eh, to amma sai ka fi son ma ba za ka bayar ba sai an haɗu, sai an haɗu. Allah, eh, ba ruwanka a yabe ka ko a zage ka ko a ga kayi ko ka a gani, dan Allah kawai kake yi, eh, dan zatin Allah kake yi. Amma da zaran kana son a san kayi, shikenan magana ta ƙare, ka ɓata aikin da kanka.
في الحديث إن أخوف ما أخاف على أمتي
Ya zo a cikin hadisi cewa mafi tsoron abin da nake tsoro a cikin al'umma ta shine shirku wanda yake koyayye.
الشرك الخفية وإياكم وشرك السرائر.
Wato ina iya na tuna ina tsoron da ku da shirku wanda yake wato asrar na ɓoye.
إن الشرك أخفى من دبيب النمل على الصفا.
Wato wannan tande wato shirku shine mafi ɓuya daga wato diddiƙen wato tururuwa alami akan wato akan dutse
على الصفا في الليلة الظلماء.
a dare wanda yake mai duhu.
فشق ذلك على الناس.
Sai wannan magana ta yi nauyi akan mutane, a wurin mutane.
فقال عليه السلام:
Sai manzo Allah alaihi salam ya ce:
أفلا أدلكم على ما يذهب صغير الشرك وكبيره؟
Ko ba zan shiryar da ku bisa abin da yake tafiyar yake shafe ƙaramin shirku da babbansa ba?
قولوا: اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا
Ku ce: Allah, ina neman tsari da kai daga tara wato wani abu da kai ni kuma ina sane,
وأنا أعلم، وأستغفرك مما لا أعلم.
kuma amma ina neman gafararka daga abin da ne wanda ban sani ba.
وفي رواية للنساء:
An rawaito daga Nisa'i:
من قرأ العشر الأواخر من سورة الكهف
wanda ya karanta wato ayoyi guda 10 a ƙarshen suratul kahfi
أسم من فتنة الدجال.
Na'am.
أسم من فتنة الدجال.
To za a kare shi daga fitinar dujal.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه
An karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya daɗe shi, qala ya ce:
قال: قال عليه الصلاة والسلام:
Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce: wanda ya karanta suratul kahfi da kamar yadda aka saukar da ita,
من قرأ الكهف كما أنزلت كانت له نورا يوم القيامة.
za ta zama masa haske ranar alƙiyama.
من قرأ 10 آيات من آخرها
Wanda ya karanta ayoyi 10 na ƙarshen ta, sannan dujal ya fito, ba za a ba shi iko a kansa ba.
ثم خرج الدجال لم يسلط عليه. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi bin Umar, Allah ya daɗe shi, kala ya ce: Manzo Allah alaihi salam ya ce:
قال عليه السلام: من قرأ سورة الكهف في يوم الجمعة
wanda duk ya karanta suratul kahfi ranar juma'a,
سطع له نور
wato haske zai haska masa tun daga ƙarƙashin ƙafarsa har zuwa wato haɓar sama.
من تحت قدمه إلى عنان السماء، يضيء له يوم القيامة.
Zai haska masa ranar alƙiyama.
وغفر له ما بين الجمعتين.
Za a kuma gafarta masa abin da ya yi laifi tsakanin juma'a guda biyu.
وعن أبي سعيد قال:
An karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri kala ya ce:
من قرأ سورة الكهف
wanda ya karanta suratul kahfi a daren juma'a, wato yau kenan,
ليلة الجمعة أضاء له من النور
wato haske zai haska masa
ما بينه وبين البيت العتيق.
wato tsakaninsa daga tsakanin wato kagi ɗakin Ka'aba.
رواه الدارمي في مسنده
Darimi ne ya rawaito wannan a musnadinsa, wato hadisi ne mawqufi daga Abi Sa'idin.
موقوفا عن أبي سعيد قال عليه الصلاة والسلام:
Manzo Allah alaihi salatu wasalam ya ce:
ألا أدلكم على سورة
ba zan shirye da ku bisa wato wata sura ba
شيعها 70,000 ملك
wato mala'ika 70,000 ne suka rako ta da za a saukar da ita,
ملء إذمها
wato cikin wato girmanta shine tsakanin sama da ƙasa.
ما بين السماء والأرض لتاليها مثل ذلك.
To wanda dai wato wanda yake karanta ta zai samu misalin wannan.
قالوا: بلى يا رسول الله.
Sai suka ce: Bala, haka ne, ka sanar da mu ya manzo Allah.
قال: سورة الكهف من قرأها يوم الجمعة
Allah sai manzo Allah ya ce: shine ita ce suratul kahfi. Wanda ya karanta ta ranar juma'a,
غفر له إلى يوم الجمعة الأخرى
za a gafarta masa zuwa wata juma'ar
وزيادة 3 أيام
da ƙarin wato kwana 3, wato kwana 10 kenan.
ويؤتي نورا يبلغ السماء.
Za a ba shi haske da zai kai sama.
ووقي فتنة الدجال.
Za a kiyaye shi daga fitinar dujal.
وهو معصوم إلى 8 أيام.
Shi kuma za a kare shi daga buran laifi wato samaniya ta ayyamin har kwana 8.
من كل فتنة تكون فيها.
Daga dukkan wata fitina da za ta kasance a wannan tsakanin Allah zai kare shi.
ومن قرأ الآية التي في آخرها.
Wanda ya karanta ayar da take ƙarshen surar.
حين يأخذ مرجعه.
Yayin da zai wato kwanta a inda zai kwanta wai makwancinsa.
له نور
Zai Allah har zuwa maka.
حسب ذلك النور.
Wato kinsan wato wannan hasken Shi ne mala'iku ne.
ملائكة. يصلون عليه.
Suna neman masa gafara da rahama.
حتى يقوم من مضجعه.
Har sai dai ya tashi daga baccinsa.
وإن كان مضجعه بمكة.
Ko da wato a da wato wurin kwanciyar nasa a Maka yake.
فتلاها.
Ya karanta ta.
كان له نور.
Haske zai kasance gare shi.
يتلألأ من مضجعه.
Yana wato haska tun daga wanda yake makwancinsa.
إلى البيت المعمور.
Har zuwa Baitul Ma'mur can sama kenan, sama wato sama ta bakwai inda Annabi Ibrahim yake.
حسب ذلك النور.
Kinsan wancanan ka haske.
ملائكة.
Mala'ika ne.
يصلون عليه.
Mala'iku ne da suke neman masa gafara.
ويستغفرون له.
Suna neman masa gafara, suna wato neman masa rahama.
حتى يستيقظ.
Har sai ya farka daga baccinsa. Alhamdulillah, ya yi kyau. Wannan Karanta ita suratul Kahf a daren Juma'a.
Allah kan ce.
Da kuma karanta ta da kuma ranar Juma'a.
من قرأ عند إرادة النوم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلى.
Wanda ya karanta yayin da ya zo zai bacci ya karanta inda ladina amanu wa amilus salihati zuwa ƙarshen sura.
ثم قال.
Sannan ya ce.
اللهم أيقظني في أحب الأوقات إليك.
Allah ka tashe ni cikin mafi son lokuta gare ka.
واستعملني بأحب الأعمال إليك.
Ka aiwatar da ni mai aiki wato aiki mafi soyuwa gare ka.
إنه سبحانه يوقظه.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tafi daga yadda zai tashe shi.
ويمسكه من قوام الليل.
Zai rubuta shi a cikin wanda suka tsayuwar dare. Ya yi kyau.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما.
An gaba daga Abdullahi dan Abbas Allah ya yarda su.
إذا أردت أن تقوم أية ساعة شئت من الليل.
In kana so ka farka a kowace sa'a kake so da daddare a cikin dare.
فقرأ إذا أخذت مرجعك.
To ka karanta idan ka za ka kwanta.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي فإن الله يوقظك متى شئت من الليل.
Kullum ka da babu da zalika kalmar da har zuwa ƙarshen ayar. To Allah zai tashe ka sanda kake so a cikin dare. Alhamdulillah, ya yi kyau.
Kan ce. Allah ƙara lafiya. Barkacin Shehu da Shehu. Barkacin manzo Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
كاف هاء عين صاد.
كاف هاء عين صاد. الله أعلم بمراده. Allah shi ne masani da abin nufin sa da zalika da wannan harfa. Mun yi bayanin su a farkon karatunmu na wannan shekarar ma. Kuma wannan harfai duk mun bayanin su tun a lokacin da muka fara wato farkon da muka ɗauki karatun suratul Baqara. Amma wato mafi yawan dai wato abin da malamai suka ci shi ne in an faɗe su sai Allah shi ne masani da abin da yake nufi da shi. Shi ne jumhur suka tafi a kai.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Ya wannan haza wannan zikiru rahmatu rabbika shi ne wato ambaton rahama Ubangijinka ga abdu bawansa wato Zakariya maqul rahmatu shi ne abdu din kenan bayanin Zakariya din bayanin lahu bayani ne nasa.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Yayin da wato na da rabbahu wato ya kira ubangijinsa da an kira mustabilan mai tattara ala du'a'i a bisa addu'a khafiyyan ai sirran abu wani lokacin laila a tsakiyar dare da annahu
قال رب مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Shi ya kala ce rabbi ya Ubangiji inni haƙiƙa dai ni wa halal azmu shi yayi rauni ai wato jami'uhu dukkansa ma'ana duk jiki da yayi rauni ma'ana tsufa ya kama shi. Wasu ta'allar ra'su shayban kai kuma ya watsu da wato shayban furfura minni da gare ni ai tamizun muhawwal tamizi ne muhawwal
Anil fa'ili ai in tashara shebu, furfura ta watsu fi sharihi a cikin gashinsa, kama yanta shiru shu'a'ul nari, kamar yadda wato hasken wuta yake watsuwa bil hadabi a cikin wato ice. Wa inni, ni kuma uridu an ad'uka, ni ina son in roƙe ka, walam akun shaqiyan, bai zama ta ba zan zama tababbe ba, bi du'a'ika, da kiranka, ai bi du'a'i, da wato kira na iyaka gare ka, ai ba zan zama khaiban tababbe ba fi ma maza, ban zama khaiban tababbe ba cikin wato abin da ya shuɗe, to fala tukhayyibni, kaka kuma taɓar da ni fi ma ya ce cikin abin da zai zo nan gaba.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Waliya. Wa inni khiftu almawaliya, ni dai na ji tsoron wato almawaliya, ai allazina yaluni, wanda suke bi na fil nasaba, a cikin wato nasaba, kabanil ammi, kamar ƴaƴan ammi na, to ni ina tsoron su min warayi, a baya na, ba da mutu, bayan mutuwata, ina tsoron su alal dini, bisa addini, an yudai'uhu, ina tsoron kasa zama sun tozarta addini, kama shahadtuhu, kamar yadda na gan shi fi bani Isra'ila, a cikin bani Isra'ila, min tabdilid din, da musanya addini. Wa kana imra'ati, wato matata kuma ta kasance akiran bakarara, la talidu, ba ta haihuwa. A habli, ka bani wato waliyan, ai ibnan da, min ladunka, ai min wato min indika, daga wajenka, darisuni.
يرثني ويرث من آل يعقوب.
Ya rusuni, da zai gaje ni, ai jazmi jawab al-amr wa bil rafi sifatu waliyan kenan, zai gaje ni kuma ya gaja, ya gado min ali Yaqub, da ala annabi Yaqub, jaddi kakana, ya gaji wato al-ilma, ilimi, wan nubuwata, da annabta.
واجعله ربي رضيا.
Radiya, Ubangiji ka sanya shi radiya, ai mardiyan, abin yadda, indaka, a wajenka. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya faɗa fi ijabati dalabihi, cikin amsa wato abin neman sa na al-ibn da al-hasil, wanda yake mai samuwa bihi, al-hasil bihi rahmatuhu, wanda zai samu rahamarsa bihi da shi. Sai akwai matsaya shi mu
يا زكريا. نعم.
Na, cikin shehi. Allah ƙara lafiya. Barkacin Shehu da Shehu, barkacin baki.